Assalamu alaikum warahmatullah, barka da warhaka. Sunana Muhyiddin daga channel ɗin 3DMHD. In kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yace da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan kada ka manta wato ka danna alamar like, kuma sannan ka danna alamar share, wato ka tura zuwa 'yan uwanka. Yau insha Allah a darasin mu na yau, ko na ce a bidiyon mu na yau, kana kallon kan screen ɗin mu ka san abin da zan yi magana akai ya shafi browser kenan. To insha Allah a bidiyon mu na yau za mu nuna ka za ka buɗe Blogger website. Kuma kada ka manta, insha Allah a bidiyon mu na yau mun maka alƙawarin cewa za ka buɗe shi wato totally free kenan, wato za ka buɗe Blogger website ɗinka kenan. Wato hosting da domain ɗinka duk za ka same su a totally free. To insha Allah a bidiyon mu na yau shi za mu nuna maka. Kai dai ka biyo mu za cikin bidiyon za ga za a yi miyaka. Wato kai tsaye ka duba ƙasan bidiyon nan wanda muke kalla, za ga inda na sa ga link ɗin nan, sai ka danna inda na sa ga link ɗin nan, ko kuma yanzu ka buɗe browser ka kenan. Yawwa, sai ka buɗe browser ka, sai ka typing ɗin .com kenan. Yanzu mu typing ɗin blogger.com kenan. In ka typing ɗin blogger.com, to sai ka jira, wato zai maka loading kenan. Da blogger.com ya maka loading, wato sai ka taɓa inda aka sa gashi a sama create new ɗin nan. In ka danna create new, wato nan gurin zai baka dama ka shiga da title ɗin blog ɗinka, wato sunan da kake so ya fito a saman wannan blog ɗin naka kenan. To bari mu ɗan yi muku zoom yacce za ku gan shi da kyau. Kaga mu za mu sa masa wato 3DMHD4 kenan, shine title ɗin sunan blog ɗinmu. To sai ka danna next kenan. To nan wato zai baka adireshin blog kenan zaka shigar, amma kada ka manta nan gurin ba rubuta da capital letter, sai dai ka rubuta shi da small letter kenan yanzu. To za mu rubuta sunan blog ɗinmu kenan yanzu. Za ga inda blog ɗinka inda da akwai shigen sunan zai na maka is not available. Wato kaga yanzu in ka duba za ga ƙasan wato sunan blog ɗinmu ya nuna mana is available. Ka gani, dama na faɗa maka wannan baya buƙatar wani hosting. To sai ka danna save kenan. Yana processing kenan. Wato kaga yanzu wato blog ɗin yana loading kenan. Yau kaga yanzu blog ɗin ka yayi kai creating ɗin blog successful kenan, wato blog ɗin ka ya zama yanzu live on the internet kenan. To bari yanzu mu je mu view na blog ɗin mu ga. To sai ka danna gashi inda aka sa view blog nan ƙasa. To kana danna ga wato blog ɗin mu ya kasance live on the internet kenan. Wanda ya searching ɗin blog ɗin mu wato zai gan shi, wato Blogger website kenan. To yanzu sai mu koma wato zuwa nan. To yanzu abin da za mu yi na ga wato sai mu tafi zuwa theme kenan za mu sa. Wato za ga da akwai different theme kala-kala wato a cikin nan. Ka duba za ka sai ka zaɓi wanda kake so, themes ɗin da kake so wato ka sa website, ka sa wannan website ɗin naka. To amma mu yanzu kawai bari mu je mu ɗan yi selection ɗin mai sauƙi don muna muku ya za a yi ka sa theme a cikin blog ɗinka kenan. Yanzu kaga gashi nan wannan travel ɗin wato yayi mana kenan. Muka select akan travel, wato sai ka danna apply kenan. Ka ɗan yi scroll down, ka ga inda ya sama apply, to sai ka danna apply kenan, sai ka danna got it. Kada ka manta wannan ba lallai wato sai da kwamfuta ba, da wayarka ta Android ma za ka iya haka. Sai ka je bari mu refresh ɗin blog ɗin mu kenan yanzu. Ka duba za ga wato tsohon theme ɗin blog ɗin mu kenan, amma da mun yi refresh za ga ya dawo new theme kenan. To kaga yanzu wato new theme ɗin da muka sa blog ɗin mu ya kasance wato kenan a ciki. To kuma sannan kana damar da ka iya zuwa kai downloading ɗin wani new theme ɗin kenan, wato ka saka shi a cikin blog ɗinka. To yanzu bari mu buɗe new tab mu je na ku ya ce za ku yi downloading. Wato in ka buɗe new tab, kaga mun yi searching ɗin Sora template kenan. To soratemplate.com shi zaka shiga kenan yanzu. To kaga yanzu Sora template ya kasance wato yana ba mutum template ne, wato za ka kala daban-daban, kuma sannan free za ka yi downloading, kuma da akwai premium version. To yanzu abin da za mu yi, mu da ke dama mun faɗa maka komai free ne, to za mu yi selecting ɗin wato na free version kenan, wato na kyauta kenan za mu yi selecting yanzu kenan. Kaga da akwai difference blog, da akwai difference theme kenan na blog a cikin Sora template kenan. To mu za mu selection ɗin wato free kenan. Dama tun a bayan faɗa maka free dama za mu buɗe. Sai ka danna close. Wannan talla ne suke sa dama saboda shi ne da shi masu website ɗin suke samun kuɗi kenan. Sai ga shi nan wanda muka taɓa, cat kenan. To ga yanzu wato cat ya buɗe mana. To yanzu abin da za mu yi na gaba wato sai mu scroll down kenan.
Kaga yana buɗe mana wato nau'in template ɗin kenan. Wato haka sai ka danna. In ka duba za ga da akwai free version, da akwai kuma wato wanda ba da premium version kenan. Kuma yanzu abin da zamu yi, wato zamu yi download ɗin free version kenan. A sai ka danna download. To kaga yanzu mun danna download ma sau biyu, ga sau biyu kenan yana mana downloading. To yanzu abin da zamu yi na gaba, zamu je mu yi extracting ɗin file ɗin kenan. Wato file ɗin ya kasance wato mun fito da ainihin HTML na wannan blog ɗin kenan dan mu zo mu saka. Yanzu abin da zamu yi, zamu je wato zuwa kan kwamfuta ɗin mu kenan. To kaga yanzu to ana sai mu selecting ɗin, wato kaga wato da ke folder downloading ma nake already. In ka duba za ga gashi nan cat ɗin nan, sai ka yi clicking a nan. In ka taɓa nan, wato in ka right click yau, wato sai ka danna extract to. Wato zai buɗe maka kamar haka, kawai sai ka danna OK kenan. To kana danna OK, already extracting kenan. To kaga yanzu wato ya mana extracting, kaga ya bamu folder guda kenan. Ka duba za ga wato ga inda aka sa cat free version kenan 3.0, wato shine HTML kenan. Kada ka manta na faɗa maka in ka tashi uploading ɗinsa, wato HTML zaka sa kenan. To yanzu bari mu je mu shigar da blog ɗin, wato template kenan. Yanzu za mu koma, wato mu koma sama kenan yanzu. Wato kaga inda aka sa wato customize ɗin nan kenan. Kaga wato blog ɗin mu a da kenan, yanzu aka yi kasance. To bari mu je mu sa mai wato ainihin wato new template ɗin da muke so mu saka blog ɗin mu kenan. Wato kaga wato sai ka danna nan, sai ka danna restore ɗin nan, ga inda aka sa restore. To in ka danna inda aka sa restore, sai ka danna upload. Kana danna upload, automatically wato zai buɗe maka file ɗin cikin computer ka ko na wayar ka na ka ɗauko wannan HTML na website na wannan abin kenan. To yanzu bari mu je mu ɗauko HTML ɗin shi kenan. To za mu je zuwa folder download ɗin mu. To za mu shiga wato folder cat premium. Wato kaga sai mu zaɓi cat free version ɗin nan kenan, sai ka danna open. Wato kana danna open, kaga nan ƙasa in ka duba za ga ya sa maka restoring theme kenan, wato yana shigar maka da wannan theme ɗin naka wanda kake so ka saka wannan website na. Kaga yanzu yana mana completely yayi kenan. To bari mu je mu refresh ɗin website ɗin mu yanzu kenan. Kaga yanzu mun je website ɗin mu, sai mu danna refresh kenan. Yau wato kaga yanzu in ka duba za ga wato mun yi refreshing ɗin website ɗin mu, kaga wato new theme ɗin da muka sa mai ya hau kenan. To amma yanzu a cikin new theme ɗin muna buƙatar za mu canja header logo, kuma sannan za mu cire wasu link ɗin da suke wato wanda za su iya ja mana matsala da Google AdSense. To yanzu duk za mu je mu delete ɗin wannan link ɗin kenan. To yanzu abin da za mu yi, wato za mu koma sama kenan.
To yanzu kenan muka koma sama, wato za mu je muna maka abin da muke so mu ci kenan. In ka duba wato header ɗinka, za ga da akwai wato sunan wasu abubuwa kenan. Misali za ga da akwai inda aka sa maka feature, da akwai kuma inda aka sa maka wato download me za ga something dai. To su muke so mu je mu ci. Yanzu za mu tafi wato zuwa layout kenan yanzu. So kaga yanzu mun clicking akan layout kenan, yanzu shi za mu buɗe. To kaga yanzu layout ya buɗe mana. In kai dan tura ƙasa kenan kaɗan, wato za ga inda aka sa maka wato link list ɗin nan, main menu kenan. To sai kai scroll down. To yanzu gaba ɗaya wato duk link ɗin da yake kan wannan gurin duk zamu deleting ɗin shi kenan yanzu. Ko yanzu guda ɗaya guda ɗaya zaka bari a gurin wannan link ɗin, wato ka bar inda aka sa home kenan. So dama home, misali yanzu in ka tafi wani gurin ka ɗan yi nisa cikin posting kenan, kana so ka dawo free, kana taɓa wato home ɗin da ke sama kenan, kada zaka dawo zuwa first page kenan na wannan wato website ɗin namu kenan. To yasa dole za mu ba home kenan yanzu. Amma dai sauran link ɗin duk sun kasance wato ba su da amfani link ɗin. To yanzu abin da za mu yi kenan, duk sai mu goge su, wato sai ka danna save. Wato yanzu to bari mu je mu refreshing ɗin site ɗin mu kenan. Kuma sannan ka duba ƙasa da akwai wato irin plugin nasu, ko na ce ma gadget ɗinsu sosai, wanda duk in ka tashi in ka je kai tsaye zaka iya cire wato wannan plugin ɗin, ko na ce ka cire wannan gadget ɗin kenan da kake so ka canja. So da zaka wani gaskiya zai ja maka matsala da akwai link da yake a ƙunshe sai wannan light ɗin duk za ga yace zamu insha Allah za mu nuna maka ya za wato ka cire. A yanzu sai mu refresh mu kenan.
Yau to ga site ɗin ya refresh, an ka duba sama za ga iya home ne kenan. Yanzu kuma abin da za mu yi na gaba, wato za mu je mu buƙaci, wato za mu cire wannan cat ɗin. Dama kaga sunan wannan ɗin cat kenan. To muna so mu cire wannan tambarin na cat kenan daga kan wannan website ɗin namu. To dole kaga yanzu kafin mu cire tambarin cat daga kan website ɗin mu, muna buƙatar za mu fara zuwa, wato kaga kamar da wannan contact ɗin na Blogger kenan. To tabbas sai mun je mun cire wannan contact ɗin na Blogger, sannan za mu samu damar kamar access zuwa Google AdSense, saboda Google AdSense ba ta so da abin da ya danganci kamar wani link haka na YouTube ko wani link wanda zai ja maka matsala ka saka shi. To kaga yanzu za mu je wato zuwa website ɗin, zuwa light ɗin mu kenan. Kada ka manta, a wannan dashboard ɗin ne gaba ɗaya zaka iya sarrafa website ɗinka kenan ta hanyar amfani da Blogger Home kenan. Kuma sannan in ma ka manta kai searching ɗin Blogger, an kai searching ɗin Blogger, sai kai sign in. Hakan sai ka taɓa subscribe us ɗin nan kenan. Ka taɓa, za ga wato kamar link ne a ciki tare da wasu HTML. To tabbas kana buƙatar ka cire wannan HTML ɗin da wannan link ɗin, saboda in ba haka ba gaskiya zaka samu matsala a cikin site ɗinka kenan. Kada ka manta na faɗa maka, in ma ka manta, in ka rasa yacce za ka yi, wato ka koma zuwa cikin wannan site ɗin naka, to sai ka yi amfani kai tsaye kai searching ɗin blogger.com. In kai searching ɗin blogger.com, sai ka danna sign in. Wannan Facebook ɗin kaga shi ma za mu yi shi kenan. To kaga gurin Facebook ɗin nan za ga HTML ne shi ma. To in muka tashi kawai sai mu danna remove. Da mun danna remove, kai tsaye wato duk zai cire mana wannan daga cikin site ɗin mu kenan. Danna remove, sai ka danna OK. Har yanzu wato mun yi removing ɗin something daga cikin wato website ɗin mu kenan. Yanzu abin da za mu yi, kada ka manta kuma sannan in kai removing ɗin kuma da akwai inda yake da kamar alamar save da ƙasa, to da ka dinga amfani da wannan save ɗin kenan. To yanzu bari mu canja wato header logo ɗin mu kenan. Wato har yanzu tambarin da ke kai wato kamfanin Cat kaga suka sa shi ne tambarin da ke kan light ɗin mu kenan. Yanzu abin da za mu yi, dai muna so mu cire wannan symbol tambarin da ke kan light ɗin mu, sai ka danna inda aka sa choose file ɗin nan kenan, ko kuma ka amfani da wato inda zaka shigar da wani new symbol ɗin kenan naka, ko na ce new logo naka kenan. Wato in ka danna choose file, zaka ɗauko hoto, duk girman hoto ko adadin size ɗin da kake so ya kasance, kawai zaka je ka saka kenan. Domin yanzu bari mu je mu ɗauko namu hoton kenan daga cikin wato kwamfutar mu kenan. Wace ɗora wato sai ka danna, sai kunna wannan shrink to fit ɗin nan kenan. Ka kunna shrink to fit, sai ka danna save kenan yanzu. To kaga yanzu mun danna save kenan. To kaga yanzu successful, wato wannan ɗin mu ya hau kenan. To yanzu bari mu je mu view ɗin site ɗin mu kenan yanzu. Misali yanzu kaga yanzu muka je site ɗin mu, sai mu scroll up kenan, sai mu je mu danna refresh. Muka danna refresh, za ga wato theme ɗin mu kenan ya canja, ko da sai ga abubuwa da yawa sun canja kenan yanzu. Kaga wato logon yanzu ya hau kenan wato a cikin website ɗinmu. Kuma sannan ga za ga wato mun goge wannan wato videos ɗin na wato Sora template da kuma na Facebook ɗin kenan, ga duk mun goge su yanzu. To yanzu kuma abin da za mu yi na gaba, wato in ka duba kan wannan header ɗin mu kenan, wato za ga da akwai suna kenan da ya kasance wanda ba namu ba, akwai rubutu wanda ba namu ba kenan. Ka duba za ka gan shi. Wato kaga wannan rubutun da muka yi ma kenan, za ga wato kaga bai shafi website ɗin ba. To yanzu abin da za mu yi, za mu je mu canja rubutun kenan. Ka sai ka nemi ina ne main intro ɗinka kenan, sai ka taɓa kan inda aka sa main intro. To yanzu kenan bari mu sauya shi, za mu canja hoto kenan, duk abin da muke buƙata cikin main intro ɗin da kenan. To yanzu bari mu yi sauri mu sauya kenan. Wato kaga inda aka sa wannan read more ɗin, wato zaka iya cire shi ma kai. To kaga yanzu mun cire ma inda aka sa read more ɗin nan kenan. Kaga yanzu abin da za mu yi, wato sai mu je mu wato Goge link ɗin wannan. Dama image ɗin ya kasance wato na link ne, website template ɗin suka saka shi kenan. To yanzu abin da zamu yi, zamu share link ɗin, wato mu je mu uploading ɗin namu image ɗin kenan. Kaga yanzu bari mu danna upload kenan. Kaga zamu yi choose file daga inda muke so kenan misali. Kaga sai mu danna choose file. Yanzu bari mu je to wato zuwa cikin kwamfutar muke nan mu ɗauko file ɗin da muke so yanzu, hoton kai da muke so ya mai gurbin wannan wato hoton na website ɗin nan kenan. Kaga yanzu wato successful image ɗin mu ya hau kai kenan yanzu. Yanzu abin da zamu yi na gaba, wato ga scroll down sai ka ɗin kenan. Yace wato zai daidaita shi tsin website ɗinka kenan. Sai ka danna save. To sai mu kuma zuwa cikin site ɗin mu kenan. Muka kuma site ɗin mu muka danna refresh kenan, zaga wato ya sauya daga wani daga da kenan. Kaga "Welcome to our site" kaga ya sa mana kenan yanzu. Kaga in ka duba zaga wato wannan ɗin ya canja kenan, za kamar hoton hannu ne ya riƙe waya muka sa kenan yanzu. To za ga website ɗin mu kenan ya ƙara kyau kenan. Kuma sannan za ga website ɗin mu ya zama abin sha'awa kenan. Za ga daidai da yace zai burge ka kenan, wato kai mai sauraro, kai mai kallo wato wannan site ɗin kenan. Kaga daga nan na faɗa maka, daga nan zaka iya control ɗin duk wani abu da kake so wato kai wa site ɗinka kenan. Kaga yanzu bari mu je zuwa post kenan. Kaga posting wato ba mu da komai a cikin gurin posting, sai ka danna plus ɗin can kenan, wato kai adding ɗin new post kenan. Domin yanzu bari mu je wato mu rubuta sunan posting ɗinmu da muke so kenan mai adding yanzu.
To yanzu abin da zamu yi kai zai, bari mu je, tunda mun rubuta title na wato posting ɗin mu kenan. Yanzu abin da zamu yi, zamu je wato mu ɗauko posting, misali daga YouTube kenan muke so mu ɗauko bidiyo kenan. To kaga yanzu zai nuna mana. To kaga yanzu wato sai ka taɓa kan search ɗin can. Wannan space ɗin da ya baka, wato sai ka rubuta sunan da kake so wato kai searching a YouTube kenan. To mu yanzu kaga misali mun rubuta Algaita, to bari mu searching. Kaga mun ɗauki Algaita na farko kenan. To muka danna, to kaga yanzu za mu daidaita shi a cikin wato website ɗin. Duk da insha Allah a bidiyon mu na ga mun yi maka alƙawarin za mu nuna maka ya za a yi wato kai complete posting da ita kai kuma linking ɗin wato wannan ɗinka da AdSense, da kuma wasu sharuɗa da dokoki da aka linking ɗin site ɗinka da AdSense, sauƙin linking da AdSense kenan. Kaga successful gama, sai ka danna publish, sai ka danna confirm kenan. Kaga yanzu wato sai mu je website ɗin mu kenan yanzu mu view ɗin wato wannan. Kaga wato post ɗin kaga successful ya a cikin website ɗin mu kenan. Website ɗin mu kaga successful, wato post ɗin mu yake kenan, kuma mun haɗa website ɗin mu kenan.
Wato kaga yanzu website ɗin ya kasance live on the internet kenan, wato kowa ya searching zai ga website ɗin mu. To insha Allah a bidiyon mu na gaba ne maka alƙawarin wato zan nuna maka yadda zaka yi posting a cikin. Misali yanzu zaka ga irin kamar gurin da ake sa "Click here to download" kenan. To insha Allah zan nuna maka yadda zaka sa wato link a cikin wato text kenan. Kuma sannan zan nuna maka wato yadda zaka sa hoto a cikin posting ɗinka. Kuma sannan zaka upload ɗin bidiyo, kuma ka ɗauko wato bidiyo daga YouTube ka saka. Insha Allah zan nuna maka yadda zaka yi haka. Kuma sannan insha Allah ne maka alƙawari zan nuna maka yadda zaka yi link ɗin account ɗinka da Google AdSense kenan. Amma kuma sannan kada ka manta, wato in kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, da akwai wato bidiyon da muka ce mutum zai buɗe Google AdSense kenan. To insha Allah a cikin bidiyon nan namu again zan nuna maka yadda zaka yi linking ɗin Blogger website ɗinka kenan da Google AdSense kenan. Kuma sannan kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ita da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan za kana da dama wato za ka yi sharhi wato akan bidiyon ya maka daɗi ko ya maka daɗi ba. Kuma sannan kana da damar da aka yi tambaya ko neman ƙarin bayani. Kuma sannan ka daure ka danna alamar like, kuma sannan ka danna alamar share, sai ka tura wa 'yan uwanka. Mun gode.